Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar, Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A ci gaba da danna wannan channel ta mai suna Maman Hanif subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, amin summa amin. Kar ku manta da channel ɗinmu wacce muke muku talla mai suna Real MK Channel, inda take kawo muku daɗaɗɗen labarai na littattafan Hausa masu daɗi da nishaɗantarwa. A danna wa channel ɗin subscribe tare da ƙararrawa don samun labaranta cikin sauƙi. Sai wajen ƙarfe 10 ya isa gida. Falon babu kowa, duk sun gaji sun tashi, musamman Hafsa da aka ci uwar kwalliya kamar matar gidan. Ana jiran sa ya dawo ya gani. Ƙarshe sai ta buge da gyangyaɗi, gefe guda kuma ƙunarta na yi mata zugi da raɗaɗi. Babu arziki ta je ta kwanta, Inna ta bi ta a baya tana mita. Girani kuwa dariya take musu tare da faɗin, kwa ji da shi. Haka kurum saboda ɗaukar dala babu gammo. Kun gayyato jiki kun dawo gidan mutane. Ni ma barin gidan zan yi, sai ku ƙarata ku kaɗai. Asma'u kuwa komai cikin ɗaki ta yi shi saboda yanayin da take ciki babu sauƙi, shi yasa ta kulle kanta har baby ta gaji da kukanta ta haƙura. Yini tai babu abin da yake cikinta sai yogurt da Granny ta tilasta mata dole ta sha. Don kwata-kwata ba ta jin daɗin jikinta. Bakinta babu taste, sallah ma da ƙyar take yi. Ga jikinta duk ciwo yake yi. Cikin wannan halin ya shigo ya same ta. Tana kwance kan dadduma ta idar da sallar isha'i, ya shigo ya same ta. Sama-sama ta ji muryar shi ta buɗe idonta da suke cike da bacci. Miƙewa ta yi zaune tana mutsuke ido, za ta yi magana ya riga ta ta hanyar faɗin, "Tashi za mu yi magana." Yanayin yadda ya faɗi maganar ne ya sa ta buɗe idonta sosai tana kallon fuskarsa. Ta ga ya wani murtuke fuska. Gabanta ne ya faɗi, sunkuyar da kanta ta yi ƙasa. A hasale ya ce, "A rayuwata na tsani rufa-rufa, Asma'u. A yanda na ɗauke ki a zuciyata sam bai kamata ki rufe min sirrin cikin gidanku ba. Yau da tun farko kin sanar da ni cewa gidan da kuke ciki ba naku ba ne, ni mai mallaka muku gida ne tun kafin a zo ga jallin tona mana asiri. Ina fatan kin saurari hirar da aka yi da ni a tashar rediyon Freedom." Cikin rashin fahimta ta ce, "Abban baby, ban fahimci maganar ka ba. Ni fa tun da ka fita ina kwance ina bacci, in banda yanzu da na tashi na yi sallar isha'i, wallahi ban saurari komai ba. Kuma na ji kana ta magana kamar ta cikin gidanmu. Ka sanar da ni ko meye." Babu walwala a fuskar shi ya ce, "I, maganar cikin gidanku ce. Ko bata shafe ni ba?" Ya faɗi maganar cikin gatse. Kallonsa na yi na ga ya ƙura min ido kamar wacce ta yi masa sata. Gyaɗa kaina kurum na yi, takaicin halayensa ya soma damuna, sam shi baya ɗaukar abu da sauƙi. Sai ya ta daka mutane tsawa. Miƙewa ne ba tare da na ce mashi komai ba, na cire hijabin jikina. Toilet na nufa cikin yanayin tafiya kamar mai koyo. Muryar shi a sama ya ce, "Ko ba kya ji ne? Wato ina yi miki magana kina tafiya kamar wani sa'an. Ki bar ganin jiya na kwanta da ke, wallahi kika raina ni sai na baki mamaki." Cikin faɗa yake maganar. Hawayen da ke ƙoƙarin zubo min nake mayarwa, a zuciyata na ce, wai da me zan ji ne? Da bala'insa ko da habaicin da Inna Suwaiba ta yini tana yi min, ko kuma da ciwon jikina zan ji? Abban baby, Allah ya baka haƙuri. Maganar da kake wallahi ban san da ita ba. Toilet ɗin na shige, ban saurari abin da zai ce min ba. Ruwan zafi na haɗa na je na watsa ruwa. Na yi wanka na tsaf, na fito ɗaure da towel. Na rufo jikina da wani. Wani irin sanyi ne yake shiga ta, na san zazzaɓi ne har yanzu bai fita daga jikina ba. Yana zaune inda na bar shi, nan na je na lalubo kayan bacci cikin kayana, gaban dressing mirror na tsaya na shafa mai sama-sama. Na shafa humrar gurin Anta Hauwa. Sannan na zura kayan baccin, riga da wando, rigar mai siririn hannu ce kuma wandon iya gwiwa ne. Na taje kaina, na ɗaura ɗankwalin abaya da yake kaina, kai tsaye gadon na nufa. Amjad da tunda na fito daga toilet yake bi na da wani irin kallo. Sai da ya ga ta juyo ne ya sa ya ɗauke kansa da sauri haɗe da ƙara haɗe fuskarsa. Sai da ya bari ta kusa ƙarasowa ya sanya ƙafarsa ya taɗe ta tafi. Ɗankwalin abayar ya cire ya jefar ƙasa, ya riƙe tarin gashin da ta yi fakin ɗin shi a tsakiyar ka.
Jan sai da ƙarfi ya ce, ina a matsayin mijin kina ƙin ɗaukar magana ta ko? Ke ba kya ɗaukar magana ta da muhimmanci. Asma'u, magana ta da ke ta farko ta ƙarshe shine ki kira yayanki Aminu cewar insha Allahu gobe ya zo, ina neman sa. Maganar zaman gidan haya ta ƙare in dai ina raye a duniya. Cikin kuka na ce, ni a rayuwata na tsani mutum mai saurin ɗaukar zafi da rashin fahimta. Ni fa wannan maganganun naka sam ban fahimce su ba. Kamata yayi da ka shigo sai ka warware min komai cikin ruwan sanyi, amma ka zo kana ta min masifa, ko tunanin halin da nake ciki ba ka yi. Sassauta riƙon gashin yayi ya ce, ke ce kika ji a kanki da kika ki tsayawa ki saurari maganata. Na ce, ta ya zan saurare ka, ka zo kana yi min hayaniya? Duk ina hawaye nake maganar. Tsira min ido yana kallo na ya ce, ki yi ƙoƙarin hana hawayenki zubowa, ba na son ganin su. Jikina na fusge da ƙarfi na ce, ni ka ƙyale ni, ko waye ya ce maka haya muke a gidanmu ƙarya yake yi. Ya ce, ni ne maƙaryacin kenan. Banza ne masa na shiga cikin bargo ina share hawaye. Miƙewa ya fita daga ɗakin, ni kuma na shiga tunanin maganganun shi. Amjad na fitowa falo ya tadda Hafsa a zaune ta ƙura a ƙofar ɗakin Asma'u ido. Cikin mamaki ya ce, ke lafiya, me kike yi baki yi bacci ba? Firgigit Hafsa ta dawo hayyacinta sai ta hau ‘yan kame-kame. Ya ce, tashi ki je ki kwanta da Allah. Cikin tsare gira yayi maganar, Hafsa ta miƙe sumi-sumi ta shige ɗaki, gwiwarta duk ta sage. Amjad yana yi mata mugun kwarjini a rayuwarta ta inda ko muryar shi ta ji sai ta ji gabanta ya faɗi. Kusa da mahaifiyar ta kwanta cikin sarewa da al'amarin shi ta fashe da kuka mai cin zuciya. Bedroom ɗin shi ya buɗe ya shiga yana jan tsaki. In banda abin inna yana da Asma'u a gidansa, me zai yi da wata Hafsa a halin yanzu? Sam me zai yi da wata Hafsa? A halin yanzu sam babu maganar aure a tare da shi. Domin yana ganin Asma'u shi ta tara dukkanin abin da yake so matar auren shi ta kasance da su. A gurguje ya wanka yana tunanin Asma'u da yanda yake jin ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Lumshe idonsa ya nufi ɗakinta cikin karsashi da ƙwarin gwiwa. Shigo cikin bargon nata da ta lulluɓa ya shiga, ya lalubo hannunta ya riƙe. Ya juyo da ni muka fuskanci juna da shi, ya ƙura min idanuwansa masu mugun kashe jiki. Sai wani lumshe ido yake yi. Ni kuwa sai kau da kaina nake yi. Cikin wani irin murya ya ce, ki ɗauka a ranki kin zama ni na zama ke a duniya, ba da wacce zan kawo matsala ta sai ke. Ina so ki ma idan wani abun na damun ki ko na cikin gidanku ki faɗa min, insha Allahu zan yi iya iyawata a kai. Ina fatan kin fahimta. Duk wannan maganar da yake yi yana faɗa ne kuma ya ƙura mini ido. Cikin rawan murya na ce, ni ma ban ɓoye maka komai ba. Wallahi abin da kake tuhumata da shi ban sani ba. Ina jin bayan bari na gida abin ya faru, amma mun gode sosai da wannan karamcin naka. Ubangiji Allah ya ƙara maka sutura. Ƙasa-ƙasa ya ce amin. Nan ya jawo ni ya rungume ni muka kwanta bacci cikin nishaɗi. A ranar Amjad da Asma'u rayuwa suke yi mai daɗi da sanyaya zuciya. Duk wani takaici da ya shigo da shi gidan ji yayi ya yaye, domin Asma'u ta mantar da shi komai. Godiya yake yi da Allah ya bashi jaruman mace mai kula da al'amuran shi. Da asuba tare suka yi wanka tsaf Asma'u ta shirya. Yana kwance kan gado yana bacci sosai. Asma'u ta gama shirin ta tsaf. Ta tsaya kan shi ta ƙura mishi ido tai tana kallon fuskarsa, ganin yadda take fitar da wani irin annuri. Gaskiya ta more miji kyakkyawa mai kyawun zuciya. Dole ta dage a kansa. Ajiyar zuciya ta sauke tana tuno al'amarin da ya faru tsakaninta da shi. Murmushi kurin tai da ta tuno abubuwan da suka faru a tun daga rayuwarsu ta farko da haɗuwarsu. A hankali ta rankwafo kansa ta sakar mishi kiss a kunci. Karab ya riƙe ta, tsira mata rikitattun idanuwansa yana kallon ta, duk sai ta diririce ta fara kame-kame. Ya miƙe zaune sosai haɗe da sanya ta a tsakiyar gadon. Yana shakar ƙamshinta sai wani lumshe idonsa yake yi. A sarƙe ya ce, za ki sumbace ni ki gudu ko? To ai na kama ki ido na biyu, ki yi min yanzu ko kuma in ɓata wannan kwalliyar. Asma'u ta diririce ta ce, ni fa ba wani abun da zan maka, ta faɗa cike da jin kunya. Ya ce, oke, za ki gyara mun kwanciya ne kika rankwafo kaina ko me? Cikin sigar tambaya ya faɗa. Kunya duk ta ishe ta. Hannunta ta sa ta rufe fuskarta. Ka tashi kai wanka, safiya ta yi.
Da ƙyar dai ta samu ta mai dabara ta ƙwaci kanta. Kicin ta nufa tana baza ƙamshinta mai daɗin gaske. Inna Suwaiba da Hafsa ta tara a tsaye suna yi wa Iyami masifa kamar wasu iyayenta. Ƙamshin turarenta ne ya ɗauki hankalinsu, suka juyo da sauri suna kallon bakin ƙofa. Asma'u ta haɗe fuska sosai domin ta ga irin kallon da Inna ta watsa mata. Cikin ladabi ta ce, "Inna, kin tashi lafiya?" Inna Suwaiba ta ce, "Da ban tashi ba za ki ganni? Dan ba ki da kirki ni za ki wa irin wannan gaisuwar kamar wata sa'arki? Ko kuma shi mijin naki bai faɗa miki matsayina a gurin shi ba?" Cikin kwantar da harshe na ce, "Inna, ki yi haƙuri don Allah, ba sai Abban Baby ya faɗa min matsayinki a gurin shi ba. Na sani da ni da shi duk muna ƙarƙashin ki, kuma ke a matsayin mahaifiya kike a gurin." Kafin na ƙarasa, Inna Suwaiba ta katse ni ta hanyar faɗin, "Ke ba na son ki ni bibi da iya samun guri. Da kin ɗauke ni a matsayin uwarki ai ba za ki yi min irin wannan gaisuwar ba." Shiru na mata ganin yadda take magana a hasale. Ba na so ina faɗa tana faɗa, babu mutunci yin hakan. Iyami na kalla cikin taushin murya na ce, "Iyami, me ake haɗa na kalaci?" Iyami ta ce, "Yanzu dai zan fara aikin." Cike da mamaki na ce, "Yanzu kuma?" Ta ce, "I wallahi na shigo kicin ɗin ne na gan suna aiki shine kika shigo. Wai ba zan taɓa komai ba sai sun gama." Na ya ɓaci sosai. Iyami mace ce mai ƙoƙari da ganin girman mutum. Sam ba ta raina mutum, tana da mutunci. Ba zan so abin da zai ɓata mata rai ba. Na ce, "Inna, da kin je kin huta, Iyami za ta haɗa komai na kari kamar yadda ta saba. Ko me kike so ki karya da shi ki faɗa mata za ta yi miki." Hafsa ta hasalo ta inda take faɗin, Babu wata banza da za mu tsaya ta yi mana iko da abin da muke da iko da shi. Ke ki bar wani hura hanci a gidan nan kina wani baza ƙamshi. Ke kanki mu muke da iko da ke, saboda haka ki iya takunki." Duk ƙoƙarin danna zuciyata da nake yi abin ya faskara. Na kalli Hafsa fuska ta a haɗe. Na ce, "Ki yi shiru tunda ba da ke nake ba." Inna ta ce ba za ta yi shiru ba sai ta saka baki domin ita ma wata rana mai ba da doka da oda ce a gidan nan. Na buɗe baki kenan zan yi magana Girani ta shigo kicin ɗin tana faɗin, "Hayaniyar me nake ji ne a gidan nan da safiyar Allah?" Ƙasa ne da kaina ina ƙoƙarin mayar da hawayen da suke ƙoƙarin zubo min. Inna ta ce, "Yarinya ƙanƙanuwa ta tsaya a kaina tana ƙoƙarin zagi na da safiyar nan." Girani ta kalle ta cike da mamaki ta ce, "Asma'u ba za ta zage ki ba Suwaiba. Dan Allah mu zauna lafiya, ki ƙyale yara su yi abinsu." Inna Suwaiba ta hau matsa hawaye tana faɗin, "Yau kan zan bar gidan nan domin ya fi ƙarfi na. Duk da ina da iko da me shi. Kina nuna min ni ba ni na haifi Amjad ba. Aisha ce uwar shi, abin da baki sani ba kuwa shine abin da na yi. Abin da ya yi Aisha shine ya yi Suwaiba." Ni da Girani muka bi ta da kallo cike da mamaki. Ta fita daga kicin ɗin tana kuka. Hafsa ta bi bayan ta bayan ta gama watsa mana mugun kallo da ni da Girani da muke tsaye muna mamakin wannan al'amarin. Girani ta ce, "Asma'u, ko kin ƙi ko kin so dole yau in bar gidan nan. Ba zan zauna in tayar miki da hankalin gida ba. Dama dalili ne ya kawo ni gidan nan, saboda haka na bar zaman shi daga yau." Hawayen da nake ƙoƙarin dannewa ne suka zubo min, na kasa cewa komai har Girani ta fita daga kicin ɗin. Inna Suwaiba kuwa tana shiga falo suka yi kicibis da Amjad ya fito daga ɗakin Asma'u yana ɗauke da bebi a hannunsa. Yana ɗauke da bebi. Ganinsa sai ta ƙara rurucewa da kuka tana faɗin, "Dole in bar gidan nan yau domin an nuna min matsayina a cikinsa. Kamar ni Suwaiba ƙaramar yarinya ta nemi ta faɗa min magana." Ta ƙarashe maganar cikin kuka. Amjad ya ce, "Inna, wai me yake faruwa ne kike kuka? Ki yi shiru ki faɗa min." Karaf Hafsa ta ce, "Asma'u ce ta zage ta, wai akan me za mu shigar mata kicin." Wani irin kallo yake watsawa Hafsa, kana ganin kallon kasan na tsana ne. Ya ce, "Yi min shiru ke, ke na tambaya ko ita?" Hafsa ta yi ƙum da bakinta tana sunna kai, wani irin bala'in kwarjini ya yi mata. Jikinta har ma yake yi. Inna kuwa jin tsawar da ya daka Hafsa ya sa ta ƙara gunjin kukanta ta ce, "Ai ba ƙarya ta yi ba. Matarka dai zagi na ta kuma a gaban Girani ta zage ni. Ta nuna mai aikin gidanka ta fi ni daraja, dole in bar gidan yau." Amjad ya ji kansa yana sara masa, sam ya tsani hayaniya a rayuwarsa. Shi da za ta tafi ta bar masa gidansa ma ya fi son haka. Amma don ya kwantar mata da hankali ya ce, "Inna kika ce Asma'u ta zage ki?" Ta ce, "Ba wai kuma babu ƙarya a ciki. Na ga ka tsaya kana mamaki, dama yarinyar ba ta da tarbiyya shi yasa kowa yake gudun haɗa jini da ita." Karab a kunne na raina ya mugun ɓaci sosai jin irin ƙazafin da Inna take min.
Take min har ƙoƙarin ɓata sunana take yi a idonsa. Ba ta so na, ido na ya rufe sam, na manta wace ce ita. Da kausasshiyar murya na ce, ki ji tsoron Allah baiwar Allah. Sai faɗa kike yi na zage ki dan girman sai faɗa kike yi na zage ki da girman ki da komai, ƙarya dai haramun ce, babu kyau a cikinta. Na ɗauka da ni da Hafsa duk ɗaya muke. Asma'u cikin tsawa ya katse ta yana mata wani irin kallo, fuskar shi a matuƙar haɗe. Na Suwaiba ta ce, ko da na ji, ka gani ai a gabanka da yarinyar nan bata duba furfurata ba take cewa ina ƙarya ko? O duniya kenan. Na san inda ta ɗauke ni a matsayin uwarta ba za ta faɗa min haka ba. Ko da yake duk laifinka ne da baka nuna mata matsayina ba. Inna Suwaiba ta ƙare maganar ta tana mai rurucewa da kuka. Asma'u ma hawaye ta fara sharewa tana mamakin wannan masifar. Daga yin aure ba da daɗewa ba shikenan ta kasa samun nutsuwa, wai yaya za ta yi ne? Kwata-kwata auren bai wani daɗe ba amma duk ana caja mata ƙwaƙwalwa. A kausashe ta ji muryarsa ya ce, ki ba ta haƙuri yanzu. Kallon fuskarsa ta yi ta ganta a murtuke. Ya wani tsatsare ta da ido. Girani ta ce, ba wai zan hana ta ba ta haƙuri ba ne, amma ina so kafin ka yanke hukunci ka dinga bincike. Ni dai da kunne na ban ji lokacin da Asma'u ta zagi Suwaiba ba. Amma tunda abin ya zama haka, ke Asma'u ba ta haƙuri domin a zauna lafiya. Hannu na sa na goge fuska. Na kalli Inna Suwaiba da ke zaune cikin kujera tana matsar hawaye. Na ce, Inna ki yi haƙuri don Allah. Ta ce, a'a, ai ke zan ba wa haƙuri. Ke da aka zo gidanki za a takura miki? Amjad ya ce, Inna mu bar wannan maganar don Allah, insha Allahu za ku koma gidana da ke Rijiyar Lemo da zama. Na bar muku komai, na bar muku, ko me kike buƙata ki yi min magana. Ni da ke da mahaifiyata ba ku da bambanci. Kuma Asma'u ma ‘yarki ce tunda iyalina ce, don Allah ki yi haƙuri, magana ta wuce. Inna Suwaiba ba ta so haka ba amma babu yanda ta iya. Ta ce, to na gode ƙwarai da gaske, Allah ya yi maka albarka, ya ji ƙan mahaifiyarka, amma da nake cewa ko za mu je gidan gwamnatin tare ne. Cikin ƙosa ya ce, Inna ki bari tukunna in zama gwamna ɗin sai a shirya shawarar abin da zai faru yanzu. Sai a shirya shawarar abin da zai faru yanzu dai in an jima zan sanya Dodo ya kai ku can gidan. Akwai komai a ciki, babu abin da za ku nema. Sai Inna ta washe baki tana shi masa albarka ta ce, to kafin mu tafi ina so mu yi muhimmiyar magana da kai. Ya ce, tom shi kenan, ni dai burina ki kwantar da hankalinki kuma ki ɗauki Asma'u kamar ni. To ɗan albarka, komai ya wuce a gurina. Ni kan tuni na bar musu gurin, zuciyata kamar za ta tsage saboda takaicinsu gaba ɗayansu. Kuka na zauna na ci sosai a ɗakin kafin ya shigo cikin shirin fita. Ɗauke kaina ne daga kansa har ya ƙaraso kusa da ni ya sanya hannu ya ɗago fuskata haɗe da tsira min ido. Lumshe idona ne hawayen da nake maƙalewa suka zubo. Tsugunawa ya tallafo fuskata ya fara share min hawayen da suke zubo min. Sannan ya ce, na san halin Inna Suwaiba da tada fitina Asma'u. Ina so ki yi haƙuri da ita kamar yadda nake yi da ita. Ki ɗauke ta a matsayin uwa, kin ji ko? Ki yi min wannan alfarmar don Allah, duk abin da za ta yi miki ki daina mayar mata da magana. Rungume shi ne sosai ina jin wani irin tausayin shi na ce, Abban baby ka yi haƙuri don Allah. Wallahi raina ne ya ɓaci ya sa na mayar mata da magana. Amma insha Allahu ba zan sake ba. Bayan ta yake bubbuga cikin sigar rarrashi yake faɗa mata kalamai masu sanyaya zuciya har ya samu ta yi shiru kana ya faɗa mata abin da zai fitar da shi yanzu. Asma'u ta yi masa addu'a da fatan Allah ya kare shi ya ba da nasara. Bai fita daga ɗakin ba sai da ya tabbatar ta dawo cikin farin cikinta. Amjad ne tare da ɗimbin jama'ar gari suke zagaye birnin Kano. Suna yawon kamfen. Sun shiga local government kala-kala suna yaɗa manufarsu. Dukkan wasu local government da suke ƙarƙashin jihar Kano sai da suka zagaya yawon kamfen. Alhamdulillahi babu wata local government da suka shiga aka jefe su ko aka yi musu ihu. Kowace local government suna ba da goyon baya cike da samun nasara suka dawo gida. Amjad bai shigo gida ba sai da ya tabbatar komai ya kammala a cikin gidan da ya mallaka wa mahaifiyar Asma'u. Gida ne flat mai kyau sosai.
Ginin zamani. Gida cikin jama'a kuma 'yan boko dama yana da ire-iren wannan gidan da yake gina saboda mabuƙata. To gaskiya wanda ya saka Umma a ciki na gani na faɗa ne. Komai na jin daɗin rayuwa akwai shi a cikin gidan. Sannan ya yi musu sallama, Umma albarka kawai take shi masa. Ko a mafarki bata taɓa tsammanin za ta zauna a irin wannan gidan ba na wane da wane. Yanzu sun riga sun gane cewar magauta ne haɗe da 'yan siyasa masu neman kujerar gwamna suka haɗa wannan kutungwilar domin a tozarta Amjad ɗin. A cewarsu idan jama'ar gari suka ji cewar iyayen matar shi na yawon haya za su zage shi. To shi ma Amjad ɗin tun kafin a je ko'ina ya gane sharrin abokan adawa ne. A ranar bai shiga gida ba sai kusan 11 na dare, domin sai da ya je ya dubo Rambo da ke kwance a asibiti yana samun kulawa sosai. Kuma ba shi da wata matsala tunda Amjad ɗin yana tsaye a kansa. Yana shigowa falo ya ga mace a zaune kan kujera ta yi kirif da hijab. Ya tsorata domin bai yi tsammanin ganin kowa ba. Sanin da ya yi dare ya yi dukkaninsu sun yi bacci. Cike da mamaki yake kallon ta ya ce, "Inna, baki yi bacci ba?" Hamma ta buga muryarta da alamun bacci ta ce, "Ina zan yi bacci, ina jiran ka ka dawo mu yi muhimmiyar magana. Wannan yaron ya zo ya matsa min da lalle sai na zo mun tafi sabon gida, wai kai ne ka umarce shi ya zo ya ɗauke mu." Amjad ya zauna cikin kujera cikin gajiya ya ce, "Ni ne na ce ya zo ya kai ku gidan tunda mun gama magana da ke tun safe." Inna Suwaiba ta gyara zamanta sosai ta ce, "Kar ka manta maganar da na ce za mu yi da kai." Sosa kansa ya ce, "Wallahi na manta, Inna kin san abin da yawa, ki yi haƙuri." Ta ce, "Ai ya wuce kam, har kullum muna yi maka fatan alkhairi da zamowa shugaba mai adalci." Ya ce, "Godiya nake, Inna." Cikin kwantar da murya Inna ta ce, "Dama alfarma ce nake nema a gurinka, wacce na san kana da damar ta sai dai idan baka yi niyya ba ko kuma matarka ta hana ka. Abin da nake nema a gurinka, Allah da manzansa sun halatta maka shi, kuma kai kanka za ka ƙara yin kwarjini ka zama cikakken namiji, musamman yanzu da nauyi zai hau kanka. Yana da kyau ka amince wa buƙatata." Cikin ƙosawa da maganar ta ya ce, "Inna idan muna magana da ke," ya ce, "Inna idan muna magana da ke ki daina kawo batun iyalina a ciki. Asma'u bata isa ta sa ni na yi abin da ban yi niyya ba, wannan tsakanina da ke ne. Ki faɗi kowace irin alfarma kike so, insha Allahu idan da hali ni zan miki alfarma. Inna ke kin wuce ki nemi alfarma a gurina." Inna Suwaiba ta saki fuskarta sosai jin abin da Amjad ɗin ya ce. Ta ce, "Dama ina so ka auri 'yar uwarka Hafsatu. Insha Allahu baka da matsala da ita. Na yi mata tarbiyya sosai. Za su zauna lafiya ita da Asma'u. Matuƙar wata fitina ta ɓullo, to babu shakka daga ɓangaren ita Asma'un ne. Domin ni na san yarinyata mai tarbiyya ce. Bayan haka kuma Hafsa a kanka ta ƙi sauraron ɗimbin samarinta da suke santa da aure. Ta ce dole kai take so. Lokacin babu irin magiyar da ban zo na yi wa kakarka ba akan mu haɗa ku aure. Ta bijire tare da faɗin ita ba za ta yi maka dole ba. Katsaham muka samu labarin aurenka da wannan yarinyar mai rasuwa, ina nufin mahaifiyar Bebi. Al'amarin ya ɓata mana rai sosai ganin muna a matsayin iyayenka ka kasa zuwa ka sanar mana. Shi ya sa muka yi fushi da muka koma gefe guda haɗe da zuba maka ido. Sai bayan ta mutu kuma shi ma katsaham muka ji aurenka da ita wannan ɗin. To da na yi bincike sai na tabbatar da cewar kai ma baka sani ba, Allah ne ya nufin hakan. To sai muka ɗauki abun a matsayin ƙaddara. Yanzu dukkanin abin da ya faru a baya mun yafe maka. Ta ƙarashe maganar ta tana sauke ajiyar zuciya. To masu sauraro, sai ku biyo mu a lokaci na gaba don jin amsar da Amjad zai ba wa Inna Suwaiba. Ku huta lafiya, da fatan za a sha ruwa lafiya.